'Ya'yan sabara kenan na bayar yanzu. Idan kana zuwa gun malamai, kana yin aiki, aiki ba ta ci. Ka zo wurina ka yi, na karɓi kuɗinka, aikinka bai yi ba. Ka je gun wani irina, shi ma ya karɓi kuɗinka, ya yi ma aiki, aikin bai yi ba. Ka bar mu duka, dukan mu ka bar mu, ka riƙe Ubangiji. Ka nema 'ya'yan sabaran nan guda da yawa haka, kamar cikin irin ƙwaryar nan. Ka nema tukunya lamba 3, ka wanke su fes-fes, ka juya ciki, ka zuba ruwa. Idan ka zuba ruwa, kamar ruwa lita 2.5 haka, sai ka ɗaura kan wuta, ka tafasar da shi. Ka ɗaura shi, ka tafasar da shi, iya tafasa ya kai awa 4, awa 4, ka tace ruwan, ka zuba bokiti. Idan ka zuba bokiti, za ka nemo wuri ƙwaya biyu kawai, wuri. Amma kar ya kasance wuri mai ciki, ya kasance wuri fasasshe. Ka jefa wuri guda biyu a cikin ruwan bokitin, ka sha sau uku, ka yi wanka. Nan gaba duk aikin da ka yi, in Allah ya yarda za ka samu mustajaba. Mai gida, 'ya'yan sabara da tsofin ƙashi, ƙashi wanda an jefar a bola wanda ba a buƙatar shi, ka nemo shi guda uku ƙashi, ka haɗa da 'ya'yan sabara ka daka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko kai fakiri da idan ka yi, sai ka ga canji a rayuwanka, kai da kanka za ka yi mamaki. Mai gida, ni da nake faɗa yanzu, na yi wa kaina, na yi wa mutane. Ka gane? Na yi wa kaina. Haka zalika na yi wa mutane. Mustajaba gun Allah yake, amma in ka yi aiki mai kyau zai yi. Ka gane? Tsohon ƙashi da 'ya'yan sabara abun ban mamaki ne, za ka haɗa su ne ka daka, ka ringa turare da shi. Kai, abun mamaki ne. Har yanzu, macen da take neman aure, kaga wannan kanya ne. Za ka karya har da sanda a jiki. Haka dai za ki karyo da yawa a jiya. Ki je da shi gida ki daka shi. Da ɗanye-ɗanyensa ake zuba a ruwa ana wanka da shi. Amma da ruwan ɗumi za ki yi wanka. Kwana 4 na baki. Duk inda namiji zai fito, in Allah ya yarda Allah zai aiko shi. Za ku yi zancen aure da shi. Namiji da ba shiri kwata-kwata a gida, kullum kai da matanka kuna fitina, kullum kuna fitina. Mai gida, an zo ƙarshe. Ganyen kanya, ka gan shi, shi za ka nema. Idan ka samu da yawa, za ka nemo inda ake sayar da kifi, akwai wani kifi.